Alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban wannan labari mai suna Zahirin Ƙauna, wanda ya Zara ya wallafa. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda idanuwan da na zub da hawaye, a haka ta koma inda ta ajiye motar ta ta hau. Mai gadi ya buɗe mata ƙofa ta fita daga gidan, ko sallama ba ta yi wa mahaifin Haidar ba, domin tana jin nauyin ya ganta a cikin halin zubar da hawayen da take ciki. Tafiya take yi akan titi, amma ita kanta ta san bata cikin ƙa'idojin tuƙi, kasancewa babu nutsuwa a tare da ita. Allah ne ya kai ta gida lafiya, ta samu wajen da ta saba ajiye motar ta ta yi fakin. Har a lokacin da hawaye ya kwance akan fuskarta wanda ta kasa goge su, domin ko ta goge su kafin ta ɗauke hannunta, wasu za su samu damar saukowa. Bata ɗau komai na daga takardun da Barista Halima ta rubuta game da bayanan shari'ar da aka yi a ranar, haka ta buɗe motar ta fita. Kai tsaye cikin gidansu ta shige, inda ta samu mahaifiyarta Justice Aisha zaune a falo da kofin ruwa riƙe a hannunta tana sha. Ganin yanayin yadda Zara ta shigo da hawaye kwance a kan fuskarta ne yasa Justice Aisha ta bi ta da kallo. Bayan ta amsa sallamar da ta yi mata ta ce, "Lafiya, me yake faruwa, Fatima?" Barista Zara ta buɗe baki kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa. Ta girgiza mata kai ta ce, "Ba komai, mama." Ba tare da ta tsaya jin abin da mahaifiyarta za ta ce ba, ta juya ta shige cikin ɗakinta, ta turo ƙofa. Justice Aisha ta yi murmushi domin ta san duk halin da ‘yarta take ciki ba zai wuce na furucin da Barista Haidar ya yi ba a kanta. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Justice Aisha ta ce, sannan ta juya inda jerin kujerun falon ke jere. Ta samu waje ta zauna tare da ɗaukar remote ɗin talabijin ta fara ƙoƙarin saita tashar da za ta kalla. Zara kuwa da ta shiga cikin ɗaki ba ta yi komai ba, ta cire coat da hular lauyoyin da ke jikinta, sannan ta shiga ban ɗaki ta samu ruwa ta wanke fuskarta. Ta warware ɗaurin da ta yi wa gashin kanta, sannan ta ƙura wa madubin cikin banɗakin ido. Tana kallon kanta da alamun damuwa bayyana akan fuskarta. Ta ɗauki tsawon lokaci a haka, sannan ta fita ta koma ɗaki ta sami gefen gado ta zauna tare da yin tagumi da dulmiya cikin duniyar tunani. Duk duniyar ta yi mata zafi, ta rasa me yasa ta damu da wannan shari'a. Ta rasa me yasa take bala'in son ganin Umar Muktar. Ta san dai so ɗaya ne kuma ta ba Haidar. Ba lallai ba ne a rayuwarta ta ƙara son wani ɗa namiji in ba shi ba. Alhaji Muktar mai gaskiya ne kuma yana da gaskiya a cikin wannan shari'a. Domin ta lura ba yana sane ne ya doki motar Suhaila ba, duk da ya furta cewa zai kashe ta. Wace hanya za ta bi ta ganar da Haidar gaskiyar da ya kasa fuskanta? Barista Zara ta tambayi kanta a bayyane. Sannan cikin damuwa ta kwanta rigingine akan tattausan gadon nata tare da ƙurawa saman ɗakin ta ido, tana tunanin yadda shari'ar su ta gobe za ta kasance. Haka ta tafiyar da ranar ita kaɗai kulle a cikin ɗaki. Ta saƙa wancan ta kwance, da ƙyar ta samu ta runtsa ta yi bacci. Washe gari da sassafe ta tashi ta yi wanka, ta saka kayanta na shari'a, sannan ta ɗauki wayarta ta kira lambar Barista Halima. Ta sanar da ita cewa ta hau motar ta su haɗu a kotu. Bayan sun gama wayar ne ta ɗauki jakarta ta rataya, sannan ta juya ta fita daga cikin ɗakin. Ta fitar da mahaifiyarta zaune a kan dining table da abinci jere a gabanta tana jiranta. Barista Zara ta tsuguna har ƙasa ta gaishe da ita cikin ladabi, sannan ta samu waje ta zauna jikinta a sanyaye ta fara cin abincin. Justice Aisha ta kalle ta bata ce mata ƙala ba, ita ma ta fara cin abincin. Bayan sun gama ne Barista Zara ta miƙe ta rataye jakarta a kafaɗa, sannan ta kalli mahaifiyarta ta ce, "Zan tafi kotu, mama, yau ne za mu yi zaman mu na ƙarshe." Justice Aisha ta yi ajiyar zuciya, sai a lokacin tausayin yarinyar ya fara kama ta. Ta san dole 'yar tata ta shiga damuwa, kasancewar ba a taɓa nasara da ita ba. Allah ya bada sa'a, Fatima. Ki kasance mai tawakkali da fawwala wa Allah lamuranki a koda yaushe. Kar ki yarda shaiɗan ya yi rinjaye a kanki ya sa ki bin burin zuciyarki. Insha Allah za ki kasance mai nasara a cikin rayuwarki. Na gode, mama. Zara ta ce lokacin da wasu tagwayen hawaye suka samu damar sauka akan fuskarta, ta sa gefen rigarta ta goge, sannan ta juya ta kama hanyar fita daga cikin gidan. Duk jikinta ya yi sanyi, ba kuzari da ƙarfin gwiwar da ta saba zuwa da shi kotu. A haka ta ƙarasa cikin harabar kotun. Ta yi fakin ɗin motarta, sannan ta ɗauki takardunta ta shiga cikin kotun. Ta tarar da Barista Halima zaune a inda suka saba zama. Dama ita da Barista Haidar ne a zaune. Ya sunkuyar da kanshi yana rubuce-rubuce a cikin wata takarda. Ta yi mishi sallama, ya ɗago kai ya kalle ta, fuskarsa ba fara'a. Ya amsa sallamar ciki-ciki, sannan ya mayar da kansa kan rubutun da yake yi. Ta juya ta kalli Alhaji Muktar da ke tsaye a cikin magewayin shari'ar.
Suna haɗa ido ta ji zuciyarta ta ƙara karaya, domin irin tsantsar tausayin dattijon da ya lulluɓe zuciyarta. Ta samu waje ta zauna tare da sunkuyar da kai ƙasa. A lokacin ne Justice Musaddiq ya shigo da sauri, gaba ɗaya jama'ar da ke cikin kotun suka miƙe tsaye. Har sai da ya zauna sannan kowa ya koma ya zauna, ya ɗauki wani fayil ya buɗe shi, sannan ya ɗago kai ya kalli inda Barista Haidar yake zaune. Da zummar ya fara tashi ya yi magana a matsayinsa na gaba da Zara. Haidar ya gyaɗa mishi kai, sannan ya juya ya kalli Zara da ke zaune a gefensa, ya gyaɗa mata kai, nuna alamun ya bata dama ta tashi ta fara gabatar da jawabanta. Lokaci ɗaya wani kuzari ya zo mata lokacin da take miƙewa. Ta juya ta fita tsakiyar filin da ke gaban alƙalin, ta ɗaga kai ta kalle shi, ta fara magana a nutse da cewa, "Ina son mai shari'a ya bani damar gabato da mahaifin Suhailat, Alhaji Adnan, domin ya amsa wasu tambayoyi da zan yi mishi. Bismillah," Justice Musaddiq ya ce mata. Barista Zara ta juya inda Alhaji Adnan ke zaune, ta bashi umarnin ya gabato zuwa gaban kotu. Alhaji Adnan ya miƙe tsaye jikinsa ba ƙwari, ya ƙarasa inda barista ta ce ya tsaya. Wacce ta ƙarasa gabansa ta ɗaga kai ta kalle shi. Ta fara jero mishi tambayoyin da ke cikin zuciyarta. "Ya sunanka?" "Adnan Abdulrahman." Alhaji Adnan ya bata amsa a gajarce. Zara ta ƙara tambayarsa a karo na biyu da cewa, "Ina buƙatar ka faɗa wa kotu matsayinka a wajen Suhailat." Alhaji Adnan ya gyaran murya sannan ya ce, "Ni ne mahaifin marigayiya Suhailat." "Da kyau," Zara ta ce tana ƙara yi mishi kallo ta ƙasan ido, sannan ta ce, "Minti 30 da zuwanka asibiti wajen ‘yarka, Allah ya yi mata rasuwa. Haka ne?" Alhaji Adnan ya gyaɗa mata kai sannan ya ce, "Haka ne." Barista Zara ta ƙara da cewa, "Lokacin da ka zo kafin cikar wannan wa'adi na minti 30, ka kira likitanka Dr. Musa, wanda cikin minti 5 ya iso asibitin yayin da ya shiga cikin operation room da Suhailat ke kwance." Ta ɗan yi shiru tana nuna mishi yatsun hannunta, fuskar ta ba fara'a, ta ci gaba da cewa, "Minti 7 da shigarsa Dr. Kabir, ainihin likitan da ke duba ta, ya fito daga cikin operation room ɗin. Da zummar zai je ya ɗauko wa Dr. Musa wasu kayan aikin da babu su a cikin ɗakin. Bayan ya je ya ɗauko ya koma, cikin minti 3 ya tarar da ita rai ya yi halinta. Wannan duk haka yake?" Alhaji Adnan ya gasgata bayanin da Barista Zara ta yi. Barista Zara ta girgiza kai cikin gamsuwa da alamun murmushi bayyana kan fuskarta. Sannan ta gaɗa kai ta kalle shi ta ce, "Shin kana ganin kotu za ta yarda cewar hatsarin da Suhailat ta yi ne ya yi sanadiyyar ajalinta?" Alhaji Adnan ya yi shiru ba tare da ya amsa tambayar da Barista Zara ta yi mishi ba. Hakan ce ta sa ta furta maganar ta ta gaba ɗaya cikin ɗaga murya. "Muna zargin kai da likitanka kun haɗa baki kun kashe Suhailat domin ka cimma burinka na ganin ka tozarta abokin adawarka Alhaji Muktar." A tsorace Alhaji Adnan ya ƙura wa Barista Zara ido, jikinsa ya fara rawa, alamomin rashin gaskiya suka bayyana ƙarara akan fuskarsa. "Objection, ya mai shari'a," Barista Haidar ya ce cikin zafin nama sannan ya miƙe tsaye daga inda yake zaune. Ransa a ɓace yana kallon Justice Musaddiq ya ce, "Ya mai shari'a, Zara tana amfani da tsatsauran kalamai wajen tunzura Alhaji Adnan domin cimma burinta, amma zargin da take yi ba haka ba ne, domin a bayanan da Dr. Kabir ya bayar a baya, ya bayyana wa kotu cewa Suhailat ta rasu ne sakamakon buguwar da kan ya yi lokacin da aka yi hatsarin motar. Sannan ya ma za a yi a ce yadda Alhaji Adnan yake ƙaunar 'yarsa ya salwantar da rayuwarta domin ya ƙuntata wa abokin adawarsa? Ya kamata kotu ta taka wa Zara birki ta kiyaye kalamanta." Justice Musaddiq ya gyaɗa kai cikin gamsuwa da jawabin da Barista Haidar ya yi. Barista Haidar ya koma wajen zamansa ya zauna ransa a ɓace yana kallon Zara. Justice Musaddiq ya mayar da kallonsa kanta sannan ya ce, "Zara, ya kamata ki san irin tambayoyin da za ki dinga yi." "Na gode, ya mai shari'a," Barista Zara ta ce mishi cikin gamsuwa, sannan ta mayar da kallonta kan Alhaji Adnan da ke tsaye a gabanta, da alama ya ɗan samu nutsuwa, domin ta lura da ɗaukewar gumin da ya fara keto mishi. Shiru ta yi tana kallon shi na ɗan wani lokaci, domin duk wani tunani nata ya ɗauke. Ta lura Barista Haidar ba zai taɓa ƙyale ta ta yi tambayoyin da take so ba har ta kai ga samun nasarar zargin da take a zuciyarta. Ya toshe mata duk wata hanya da take tsammanin ɓullewa, sai yanzu ta yarda da irin matsalolin da Barista Halima take son ta ganar da ita a baya. "Shikenan Alhaji Adnan, zaka iya tafiya," Barista Zara ta ce da shi lokacin da ta fuskanci ba ta buƙatar yi mishi wata tambaya. "Na gode, Barista," Alhaji Adnan ya ce sannan ya juya daga cikin magewayin shari'ar ya fita, ya koma wajen zamansa ya zauna. Barista Zara ta juya ta kalli Justice Musaddiq, fuskar ta cike da kuzari da ƙarfin hali irin na manyan lauyoyi. Ta fara yi mishi jawabin jan hankali.
Domin ta gane da shi gaskiyar da ke ɓoye a cikin laifin Alhaji Muktar. Wannan hanyar ce kaɗai hanyar da ta rage mata daga cikin hanyoyin da za ta bi domin yin nasara. Ya mai shari'a, zan so ka fahimci gaskiyar da ke tattare da Alhaji Muktar. Duk da ya furta zai aikata kisa kuma ya aikata, amma akwai kokwanto a cikin yadda aikin ya faru. Domin a yadda bincike ya nuna, Alhaji Muktar ba yana sane ya daki motar Suhailat ba. Sannan zan so ka bani dama na gabatar maka da kaɗan daga cikin wasu shaidu waɗanda za su tabbatar maka da haka. Justice Musaddiq ya ce, "Bismillah Zara, gabatar da shaidunki." Barista Zara ta juya da sauri inda Dr. Salisu ke zaune, ta yi mishi inkiya akan a shigo da jerin matan da ke tsatstsaye a bakin kotun suna jiran umarnin shiga. Da sauri Dr. Salisu ya tashi ya fita, cikin 'yan daƙiƙu ya dawo da dandazon mata waɗanda mafi aksarinsu tsofaffi ne, sai mata masu goyo da ƙananan yara rirriƙe a hannunsu. Tun Justice Musaddiq yana kallon su cikin mamaki, ganin sun ƙi ƙarewa har sun cika cikin kotun, amma wasu ne suke ƙoƙarin shigowa. Don haka ya dakatar da su. Alhaji Muktar da ke tsaye cikin makewayin tuhuma ya sunkuyar da kanshi ƙasa saboda tsantsar tausayin mata da ƙananan yaran da ke baibaye mishi zuciya. Duk wacce ta shigo tana kallon shi sai ka ga hawaye na kwaranya akan fuskarta. Justice Musaddiq ya yi ajiyar zuciya sannan ya kalli Zara ya ce, "Wata shaida waɗannan matan za su bayar, Zara?" Barista Zara ta nuna matan da hannu, idanunta na kan fuskar Justice Musaddiq ta ce, "Za su baka shaida ne akan yadda Alhaji Muktar ya kasance mai tausayi da jin ƙan 'ya'ya mata, mai taimako da jajircewa wajen ganin ya magance matsalolin mata." Ta yi shiru yayin da ta mayar da kallonta kan mata da ƙananan yaran da ke tsatstsaye a cikin da'irar kotun, sannan ta ci gaba da magana da cewa, "Waɗannan da kake gani kaɗan ne daga cikin mata da ƙananan yaran da Alhaji Muktar ke ɗaukar nauyinsu, wanda mafi aksarinsu tsofaffi ne sai zawarawa, da waɗanda mazajensu suka mutu suka bar su a cikin talauci da maraici." Sai a lokacin idanuwan Barista Zara suka cicciko da ƙwalla domin zuciyarta ta gama karaya. Ta waiga wajen Justice Musaddiq cikin zafin nama ta ce, "Ya mai shari'a, idan ka raba bayin Allah nan da wannan mai taimakon su, ya kake ganin rayuwarsu za ta kasance nan gaba? Shin mai yasa ba za mu yi wa Alhaji Muktar uzuri ba? Duba da irin yadda ya ɗauki rayuwar 'ya mace da daraja, mu yi mishi uzurin furucin da ya yi domin aikin ya afku ne bisa kuskure." Justice Musaddiq ya gaɗa mata kai cikin gamsuwa da jawabinta, da alama kalaman barista sun yi tasiri a cikin zuciyarsa da sauran al'ummar da ke cikin kotun. Duba da yadda duk jikin kowa ya yi sanyi, alamun tausayi sun bayyana akan fuskokinsu. Barista Haidar ne kaɗai jikinsa bai yi sanyi ba da jin kalaman Zara, illa ma ɓacin rai da ya bayyana akan fuskarsa, da alama jira kawai yake a bashi dama ya kawar da duk wani hujja da Zara ta bayar. Justice Musaddiq ya ba da umarni akan matan da suka shigo su fita, kotu ta sallame su. Bayan sun fita ne Zara ta koma wajen zamanta ta zauna, sannan Justice Musaddiq ya kalli Barista Haidar ya ce, "Kana da abin da zaka ce ne Haidar kafin mu zartar da hukunci?" Barista Haidar ya miƙe tsaye cikin ƙarfin gwiwa ya ƙarasa tsakiyar kotun, ya tsaya sannan ya juya ya kalli Zara ya ce, "Kin yi ƙoƙari Zara, a karon farko na yarda da wannan jawabin da kika yi. Amma ba hakan yana nufin na yarda kotu ta saki Alhaji Muktar ya tafi ba, domin ba haka doka ta ce ba. Shin in muka saki Alhaji Muktar ya tafi, ya za mu yi da haƙƙin mahaifin Suhailat da ya kawo ƙara yana son a bi mishi haƙƙin 'yarsa da aka kashe? Shin in muka saki Alhaji Muktar, ya za mu yi da umarnin da Allah ya aiko mana da hannun manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya kashe a kashe shi?" A razana Barista Zara ta ɗago kai ta kalli Haidar, shi kuwa ya juya mata baya ya ɗauke idonsa daga kanta ya ƙarasa gaban Alhaji Muktar, wanda ya ɗago kai ya kalle shi da alamun kuzari da rashin karaya a tattare da shi. Barista Haidar ya dafa magewayin da Alhaji Muktar yake tsaye, ya ɗaga kai suna 'yar kallon kallo ido cikin ido sannan ya ce, "Alhaji Muktar, shin za ka iya rantsewa da Allah a gaban kotu cewar ba da niyya ka daki motar Suhailat ba?" Da sauri Barista Zara ta miƙe domin ta san amsar da Alhaji Muktar zai bayar ita za ta kawo ƙarshen shari'ar. Cikin zafin nama Barista Haidar ya nuna Zara da hannu yayin da take ƙoƙarin yin magana. Ya dakatar da ita ransa ɓace, idanunsa sun kaɗa sun yi jajur, ya fara girgiza mata yatsa.
Alamun ta yi shiru kar ta yi mishi katsalandan a cikin maganarsa. Barista Haidar M. Aliyu San ke magana. Bana son ki samun baki, ki koma ki zauna. Barista Haidar ya ce mata cikin ɗaga murya ba alamun wasa akan fuskarsa. Jikin Zara a sanyaye ta koma wajen zamanta ta zauna, domin doka bata bata dama ta sa mishi baki ba a lokacin da yake magana. Barista Haidar ya mayar da kallonsa kan Alhaji Muktar ya ce, "Ina jin ka Alhaji, ka ba wa kotu amsa. Shin za ka iya rantsewa da Allah cewar baka sane kada ki bayan motar Suhailat? Ni kaina ba zan iya gasgata kaina ba. Allahn da ya halicci sammai da ƙasai shi kaɗai zai iya gasgata ni." Alhaji Muktar ya bashi amsa cikin sanyin murya, babu alamun fargaba ko tsoro a tattare da shi. Barista Haidar ya yi wani murmushi mai cike da takaici, sannan ya juya ya koma tsakiyar kotun. Yana kallon Justice Musaddiq ya ce, "Shi ma ba zai iya gasgata kanshi ba, ya mai shari'a. Shin hakan yana nufin mu mu gasgata shi, mu tsallake hukuncin da Ubangiji ya umarce mu akan mu zartar akan shi? Wannan ba zai taɓa faruwa ba. Kar mu manta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da mu dukkan ayyuka ba sa ingantuwa sai da niyya. Amma ya za a yi mu gane cewar Alhaji Muktar mai gaskiya da niyya ya kashe Suhailat?" Ya ɗan yi shiru tare da yin taku biyu daga inda yake, ya ɗan matsa har a lokacin idanunsa na kan Justice Musaddiq, ya ci gaba da cewa, "Ba wanda ke kallon zuciyar mutum sai Allah. Shi kaɗai zai san cewar da gayya Alhaji Muktar ya kashe Suhailat ko kuma kuskure ne, kamar yadda Barista Zara ta ce." Ya nuna Barista Zara da yatsa yana yin wani irin murmushi mai cike da ma'anoni da dama. Sannan ya fara girgiza kai ya ci gaba da maganarsa. Ba zai yiwu don ba ma ganin zuciyar mutum ba ya aikata kisa mu bar shi ya tafi. Dole akwai yadda za mu yi mu gane cewar wannan mutumin da niyya ya aikata wannan laifi ko kuwa a'a kuskure ne. Wannan hanya ita ce, idan mutum ya furta zai aikata wani aiki a baki ko a rubuce ko ta hanyar nune, sannan kuma ya aikata, ta nan ne muke da ikon gane cewar akwai niyya a cikin aikinsa. Idan muka yi la'akari da furucin Alhaji Muktar da ya yi ga marigayiya Suhailat Adnan, za mu fuskanci cewar Alhaji Muktar da gayya ya kashe Suhailat. Ya yi shiru ransa a ɓace yana girgiza kai da alamun tashin hankali bayyana a kan fuskarsa. A nan za mu yi amfani da wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka karɓo daga Bin Mas'ud, wanda Allah yake ba mu umarni akan wanda ya kashe mumini shi ma mu kashe shi. Ya ɗaga kai ya kalli Justice Musaddiq, idanuwansa sun yi jajir, ransa a ɓace. Ya nuna mishi ɗan yatsan hannunsa sannan ya furta hadisin cikin yaren Larabci, yana mai ƙarfafa kalamansa cikin ɗaga murya. Wan nafsu bin nafs. Objection ya mai shari'a. Zara ta ce cikin zafin nama lokacin da ta miƙe tsaye a hanzarce. Zara, Alhaji Muktar mai gaskiya ya dakatar da ita lokacin da take ƙoƙarin yin magana, duk hankalin jama'ar da ke cikin kotun ya koma kan shi. Ya ci gaba da magana cikin nutsuwa babu alamun karaya a muryarsa. Kar ki ce komai cikin wannan hukuncin Zara, domin hukuncin Allah ne kuma shine hukuncin da ya cancanta a zartar akan duk musulmin da ya aikata aiki irin nawa. Ya ɗan yi shiru tare da yin wata bayyananniyar ajiyar zuciya, sannan ya ci gaba da magana da cewa, kar ki manta tun farko na sanar da ke babu wanda yake so na fiye da Ubangiji na, wanda shi ya hukunta wannan hukunci, sannan manzo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda shi ya isar da wannan hukunci, sannan ɗana Umar wanda shi ya tabbatar da wannan hukunci. Idan kika duba za ki ga cewa an zartar da wannan hukunci a kaina ne domin tabbatar da adalci da daidaito a tsakanin al'umma. Don haka na amince ba sai kin ce komai ba. Ki bar mai shari'a ya yanke hukuncinsa kamar yadda barista ya faɗa. To masu sauraro, a nan za mu dakatar da karanta muku wannan labari mai suna Zahirin Ƙauna wanda S. Gara ya wallafa.